To a daidai lokacin da ake ganin shugaba Bazoum ya ja layi tsakaninsa da hukumomin ƙasar Faransa akan hana su kafa sansani na rundunar sojojin Barkhane a cikin wannan ƙasa ta Nijar. A nan kuma sai gashi wata ƙungiya mai zaman kanta daga ƙasar Faransa wacce take da alaƙa da hukumomin ƙasar Faransa ta turo da tallafin sababbin motoci zuwa ga al'ummar wannan ƙasa ta Nijar. To kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, wannan dai wasu sababbin motoci ne da yawan su ya kai kimanin guda 11, wanda wata ƙungiya mai zaman kanta wacce take zaune a ƙasar Faransa, wacce kuma take da alaƙa da hukumomin ƙasar Faransa, ta turo wa al'ummar wannan ƙasa tallafin su domin dai su amfana. Tuni dai jakadan ƙasar Faransa wanda yake zaune a cikin wannan ƙasa ta Nijar ya miƙa wannan sababbin motoci wanda yawan su ya kai kimanin guda 11 zuwa ga ministan cikin gida, wanda a yanzu haka shi ma tuni ya karɓi wannan sababbin motoci kuma ya miƙa su zuwa ga wasu hukumomi a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To tuni dai ministan cikin gida ya yaba ma ita wannan ƙungiya mai zaman kanta da ƙasar Faransa, kuma ya yaba ma su kansu hukumomin ƙasar Faransa a bisa wannan tallafi da suka ba mu al'ummar wannan ƙasa na wannan sababbin motoci da yawan su ya kai kimanin guda 11. Kuma ministan cikin gidan ya yi kira ga sauran ƙungiyoyi masu zaman kansu da ma kuma su kansu sauran a ƙasashe masu hannu da shuni da su ci gaba da tallafa ma ƙasashe a masu tasowa. To a wannan tallafi dai yana zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin kamar dangantaka ta ɗanyi tsami tsakanin shugaba Bazoum da kuma wasu daga cikin hukumomi na ƙasar Faransa. Mutum bayan da suka buƙaci da a ba su dama su kafa sansani na rundunar sojojin Barkhane a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma shugaba Bazoum a yake amincewa da wannan buƙata, wanda shugaba Bazoum har yake a bayyana cewa a yanzu wannan ƙasa ta Nijar ba ta da buƙatar ganin sojoji na ƙasashen ƙetare a cikinta. A hasali ma al'ummar wannan ƙasa sun fi buƙatar a taimaka musu da kayan yaƙi domin su yaƙi ta'addan da suke cikin wannan ƙasa ta Nijar. To tuni dai wannan tallafin motoci suka zo, kuma tuni an miƙa su zuwa ga shi ministan cikin gida, wanda kuma shi ma a yanzu haka za a iya cewa ya miƙa su zuwa ga wasu hukumomi, wanda ake sare kuma bayan wani lokaci za a rarraba su zuwa ga wasu ma'aikatu daban-daban da ake da su a cikin wannan ƙasa ta Nijar. To wani abu da mafiya yawan al'umma ba su sani ba shine ita wannan rundunar soji ta Barkhane wanda su a hukumomin ƙasar Faransa suka buƙaci da a ba su dama a kafa ta a cikin wannan ƙasa ta Nijar shine ita dai wannan rundunar soji ta Barkhane a runduna ce ta soji wacce kuma take tana da alaƙa da rundunar soji ta tarayyar Turai wanda take zaune a da a ƙasar Mali, wanda kuma bayan saɓani da aka samu da ƙasar Faransa da ƙasar Mali da kuma ita kanta ƙungiyar tarayyar Turai da ƙasar Mali, wannan yasa su sojojin ƙasar Faransa suka kori ita wannan a rundunar soji ta Barkhane, wanda kuma bayan sun kore ta a su wannan hukumomi na ƙasar Faransa da kuma su a ƙungiyoyin tarayyar Turai ba su samu wata ƙasa ko a ce sun rasa wata ƙasa da za su kai ita wannan rundunar soji, sai suka buƙaci hukumomin wannan ƙasa da su ba su dama domin su kafa ta a cikin wannan ƙasa ta Nijar, wanda kuma shi ma shugaba Bazoum za a iya cewa ya ƙi amincewa da a kafa wannan rundunar soji a cikin wannan ƙasa tasa ta Nijar. To sai dai wasu al'ummar wannan ƙasa suna yaba ma shi shugaba Bazoum a bisa wannan mataki da ya ɗauka na ƙin amincewa da a kafa wannan rundunar soji a cikin wannan ƙasa ta Nijar, ba don komai ba sun ga irin illa da kuma cutarwar da ita wannan rundunar soji ta yi a ƙasar Mali, wanda sanin kowa ne cewa duk da ikirarin da ake ita wannan rundunar soji tana aiki tukuru a ƙasar Mali, amma sanin kowa ne cewa ƙasar Mali ta fi kowace ƙasa fuskantar ƙalubale na tsaro a wannan yanki na Sahel ko kuma a ce a wannan ƙasashe na Afirka ta Yamma. To tuni dai kamar su yanda hukumomin ƙasar Faransa suka buƙaci a ba su dama su kafa runduna a cikin wannan ƙasa, shugaba Bazoum ya yi watsi da wannan buƙata. Kuma wannan watsi da shugaba Bazoum ɗin yayi, za a iya cewa su kansu ƙungiyoyin fararen hula sun nuna farin cikin su, ba don komai ba sanin kowa ne cewa ƙungiyoyin fararen hula da kuma al'ummar wannan ƙasa sun jima suna fafutuka akan ganin sojojin da suke cikin wannan ƙasa ma an sallame su, ba wai kuma a ce an sake ba wasu dama sun zo sun sake kafa sansani a cikin wannan ƙasa ta Nijar ba.